ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan waje mai albarka, shine masallacin Sheikh Abubakar Husaini rahimahullahu ta'ala da ke majalisin Ansaru Sunna a nan unguwar Fagge a cikin garin Kano, domin ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid wanda muka saba a lokaci irin wannan bainal maghrib wal isha, wanda kamar yadda darasi ya gabata dai mun tsaya ƙarshen babi na 13, babu mina shirki al-isti'azatu bi ghairillahi. Yau za mu tashi babi na 14. Mala ce babu mina shirki an yastaghitha bi ghairillahi aw yad'u ghairahu. Babi da ke magana dangane da cewa yana daga cikin shirka an yastaghitha bi ghairillahi, mutum ya nemi agaji ga wani Allah, ya nemi agaji da wani Allah, aw yad'u ghairahu, ko kuma ya kira wani Allah, aw yad'u ghairahu, ko ya roƙi wani Allah ya agaza masa. Wannan babi kamar babin da ya gabata ne, ya ce babu mina shirki, min ɗinnan suka ce littab'id, ma'ana tab'idiyya ce, ma'ana ba wai shirka ce baki ɗayanta ba, a'a yana daga cikin shirka. Sai yake nuna mana a shirka tana da abubuwa da yawa, tana da nau'o'i da yawa, tana da kashe-kashenta. Amma istighatha bi ghairillahi, neman agaji ga wani Allah, to shi ma yana daga cikin shirka. Suka ce shine talabul ghawthi wa huwa izalatu shidda, shine ka nemi Allah ko kuma ka nemi a yayi ma wani tsanani da kake ciki, game da Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake faɗa a cikin Alqawl Mufid, yace wal istighatha talabul ghawth wa huwa izalatu shidda. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake cikin Fathul Majid, yace al-istighathatu huwa talabul ghawthi, neman agaji, wa izalatu shidda, da kuma gushe abin da yake mai tsanani. Sai a ce al-istighatha, sai a ce al-istighatha, kamar yadda ake ce al-istinsar shine talabun nasri, ko al-isti'ana talabul aun, shine sai a ce al-istighatha talabul ghawth, kamar yadda yake cikin Fathul Majid. Suka ce idan an ce al-istighatha neman agaji, akwai kuma abin da ake ce addu'a. Suka ce da addu'a da al-istighatha mutaqaribani, suna da kusancin ma'ana. Walidhalika jama'ahuma fi babin wahid, saboda haka shi malamin sai ya haɗa su a babi guda ɗaya.
Yace an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'u ghayrahu, aw yad'u ghayrahu, kamar yadda Ibn Jibril ke faɗa a cikin As-Sabkul Farid. Yace wal istighatha bil makhluqi ala qismaini. Suka ce amma idan neman agaji ka yi shi ga wanda yake abokin halitta, kashi biyu ne. Ka iya neman agaji ga ɗan adam ga wani abin da zai iya yi, kamar a wajen yaƙi, don ya taimaka ma ya agaza ma akan maƙiyi. Suka ce fa hadha ja'izun, wannan ya halatta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa dangane da kissar Annabi Musa alaihi salam: fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi fawakazahu Musa faqada alaihi. Akwai istighatha ga wanda yake mamaci, ko kuma abin da ka ne kai istighatha da shi, wanda kai istighatha ba zai iya taimaka ma ba, kamar da shaidanu ko da kabarbura. To wannan ba daidai ba ne, haramun ne, shine wanda yake da shirka. Suka ce amma istighatha da wanda yake mahalicinka, shine mai komai, to wannan shine tauhidi, shine ibada, kayi abin da ake so. Amma idan an ce addu'a da ya ce au ya du'uwa ghairahu, ita addu'a nau'i biyu ce: akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'u ibada. Du'a'ul mas'ala da akwai du'a'u ibada, dukkaninsu sura Fatiha ta ƙunshi wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake cewa Allah ya faɗa, ya ce a cikin hadisi kudusi, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, yana cewa Allah madaukakin sarki ya ce a hadisi kudusi: qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Na raba sallata tsakanina da bawana gida biyu. As-sala ana nufin al-Fatiha. Manzo Allah yake cewa Allah ya ce: idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah ta'ala hamadani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi. Idan ya ce maliki yawmiddin, sai ce majjadani abdi. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce hadha baini wa baina abdi. Sai Allah ya ce wannan tsakanina ne da ubangijina. Idan ya ce ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe, sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, bawa na an bashi abin da ya roƙa. Suka ce to idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan du'a'u ibada. Ar-rahmanir rahim du'a'u ibada. Maliki yawmiddin du'a'u ibada. Iyyaka na'budu du'a'u ibada. Wa iyyaka nasta'in du'a'u mas'ala. Zuwa ƙarshen sura ihdinas siratal mustaqim, wannan duk du'a'u mas'ala ne. Shi sa Allah ya ce na raba Fatiha tsakanina da bawana gida biyu. Za ga akwai ayoyi uku na farko, amma ta hudun sai zamanto rabi du'a'u ibada ce, rabi kuma du'a'u mas'ala. Kaga an raba tsakanin bawa da ubangijinsa. Zuwa ƙarshe kuma na bawa ne, sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala. Dakadin nau'o'i guda biyu an haɗe su a cikin surar Fatiha. Farko du'a'u ibadatullah, du'a'u ibadatillahi. Na ƙarshe kuma du'a'u mas'ala, kamar yadda yake ce I'adatul Mustafid na Sheikh Al-Fauzan. Suka ce bambanci tsakanin du'a'ul mas'ala da du'a'u ibada. Idan an ce addu'a dai ana nufin addu'a, roƙon Allah. To akwai wanda yake roƙo, za kiran Allah. Idan ka kira Allah, roƙonsa za ka yi. Akwai kiran Allah da ba roƙonsa za ka yi, tsantsar ibada ce. Ka zauna kana la ilaha illallah, la ilaha illa ko subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Baka roƙi komai ba. Wannan ana kiransu du'a'u ibada.
Amma idan ka ce ya ghafuru ighfir li, ya mai gafara ka gafarta mu, wani du'a'u mas'ala ce, kiran Allah kai dan ka roƙe shi wani abu, du'a'u mas'ala. To bambanci tsakanin du'a'ul ibada da du'a'u mas'ala, suka ce du'a'ul mas'ala talabu naf'in wa daf'i durri, neman amfani da kuma ture wani abu wanda yake na cutarwa, saɓanin du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada kuma zullun ne wa khudu'un tam, kaskan da kai da sallama ga Allah madaukakin sarki. Abu na biyu, du'a'ul mas'ala tana cikin dangin tauhidin rububiyya, amma du'a'ul ibada tana cikin ɓangaren tauhidul ibada, shine tauhidul uluhiyya. Abu na uku, du'a'ul mas'ala la yahtassu bil mu'min, bai keɓanci mumini kawai ba, har kafiri yana roƙon Allah ya bashi wani abu. Amma du'a'ul ibada fa yahtassu bil mu'min, ya keɓanci mumini shi kaɗai. Wannan duk bambanci ne da malamai suke kawo tsakanin du'a'ul mas'ala da du'a'ul ibada. Abu na huɗu, suka ce du'a'ul mas'ala tana shiga ƙarƙashin arrizqul am na gaba ɗaya, arziki na gaba ɗaya. Babu wani daga cikin halitta face sai an rubuta masa arzikinsa, kuma a rubuta shaqiyun aw sa'id. Amma du'a'ul ibada ba haka take ba. Du'a'ul mas'ala tana cikin haƙiƙa al-haqa'iqul kauniyya, ma'ana kowa zai iya roƙo, kowa zai iya, musulmi da kafiri. Amma du'a'ul ibada tana cikin haqa'iqul shar'iyya, wanda mu'mini ne suke bin wannan haqa'iqul shar'iyya. Abu na shida, suna haɗuwa addu'ar guda biyu, du'a'u mas'ala, du'a'u ibada, a haƙƙin mumini. Ya kira Allah madaukakin sarki du'a'u mas'ala, kuma zai iya du'a'u ibada. Mumini yana iya haɗa su gabaki ɗaya. Kuma suna haɗuwa cewa du'a'u ibada da du'a'ul mas'ala dukkaninsu ana fuskantar Ubangiji da su, ba makawa su zamanto an gwama su da arraghabatu war rahaba, jin tsoro da kuma kwaɗayi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa yad'una na raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suka ce wa'annan abubuwa guda bakwai shine bambanci tsakanin du'a'ul mas'ala da du'a'ul ibada. To sai malam ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk. Kada ka kira wanda ba zai amfanar da kai ba, ba zai kuma cutar da kai ba, min dunillahi, kuma bayan Allah, abinda ba zai cutar da kai ba, ba kuma zai amfanar da kai ba. Fa in fa'alta, idan ka aikata haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, to lalle kai zaka zamo daga cikin azzalimai. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah madaukakin sarki ya shafe ka da wani abu wanda yake na cutarwa, fala kashifa lahu illahu, ba wanda zai yaye ma sai shi. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma ya nufe ka da wani abu na alkhairi, fala radda li fadli, ba wanda zai ture, zai mayar da falala Allah madaukakin sarki. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, yana samarwa da ga bayinsa wanda ya ga dama. Wa huwa al-ghafurur rahim, shine ko mai gafara mai rahama. To wannan aya da Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, kada ka kira koma bayan Allah wanda ba zai amfanar da kai ba, ba zai cutar da kai ba. Suka ce ba wai ana nufin idan ka kira wani Allah in dai zai amfanar da kai ko zai cutar da kai cewa ya halatta, ba haka ake nufi ba. Wannan ba shi da wannan mafhumin. Ana nufin kada ka kira wani Allah maɗaukakin sarki, ba mai amfanar da kai haƙiƙani da mai cutarwa sai Allah maɗaukakin sarki. Fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin, idan ka aikata haka lalle kana daga cikin azzalimai. To wannan ana faɗa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama an san ba zai yi haka ba, ko ana nufin mai karatu. To idan an gaya wa annabi haka, aka ce idan yayi haka, to ina wanda ba annabi ba? Kamar yadda Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta La yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Idan ka kira wani Allah madaukakin sarki, ko wa laqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablik, da kuma zuwa waɗanda suke gabaninka, la in ashrakta, idan kai shirka, la yahbatanna amaluk, lalle aikinka zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zamo daga cikin wanda suka yi hasara. Aka ce an gaya wa annabi tare da cewa an san ba zai yi shirka ba, amma dan a tsoratar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na babin a tauna tsakuwa dan ayatar tsoro. Sai Allah ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya shafe ka, wani abu ya shafe ka da cutarwa, fala kashifa lahu illahu, ba wanda zai yayi sai shi. Idan ya nufe ka bi khairin, da alkhairi, fala radda li fadli, ba wanda zai mayar da falala Allah. To nan da farko sai aka ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, ba aka ce wa in yuridka Allahu bi dhurrin ba. Saboda me? Saboda shi a addurru ba a danganta shi da Allah maɗaukakin sai baya cikin irada ta Allah, amma yana cikin aiki na Allah. Da haka mai da manzo Allah ya ce wa sharru laysa ilayka, sharri ba a danganta shi zuwa gare ka ya Allah. Amma da aka zo alkhairi sai ce wa in yuridka bi khairin, kamar yadda Allah madaukakin sai ce wa inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Shaydanu aljanu suke faɗa wa inna la nadri, ba mu sani ba, a sharrun urida, shin sharri ake nufi? Ba sai Allah yana nufin sharri ba. Wa inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi, sai aka ce am arada bihim rabbuhum rashada, sai aka ce am arada bihim rabbuhum, ko kuma ubangijinsu yana nufin shiriya. Kaga sai aka ce arada bihim rabbuhum rashada, tunda a rushid din shiriya ce sai aka danganta shi zuwa ga Allah madauki. Amma sharri sai aka ce wa inna la nadri a sharrun urida, ba ce a sharrun arada ba shi Allah madaukakin sarki, saboda wa sharru laysa ilaika. Yace wa qawlihi ko wa qawluhu fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Wannan aya ce ita ma a cikin suratul Ankabut. Fabtaghu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah madaukakin sarki, wa'buduhu, kuma ku bauta masa, washkuru la, kuma ku gode masa, ilaihi turja'un, zuwa gare shi za ku koma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Ubudiyya ya ce Allah madaukakin sarki bai ce ba fabtaghur rizqa inda Allah ba, fabtaghur rizqa inda Allah, ya ce fabtaghu inda Allah rizqa. To wannan kaddamar da az-zarf shine inda Allah ɗin nan yana nufin keɓantuwa, al-ikhtisas wal hasar, keɓance wannan ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Kamar ya ce la tabtaghu ar-rizqa illa inda Allah, kada ku nemi arziki a wajen kowa sai a wajen Allah madaukakin sarki, wa abuduhu, kuma ku bauta masa. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, ba wanda ya fi ɓata fiye da wanda zai dinka kiran koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai amsa masa wannan kiran ba har zuwa tashin alkiyama, wahum an du'aihim ghafiluna, kuma wanda ake kira gafalallu ne ga wanda suke kiransu. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'a, idan an tashi alkiyama an tashi mutane, kanu lahum a'da'a, sai su kasance ababan gaba da junansu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma za su kafircewa bautar da aka yi musu, su wanda aka bautawa. Shi yasa ya ce al'ayatai ne, ayoyi guda biyu. To nan da Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, ba wanda ya fi bata, ana nufin a korewa ce tare da tahaddi. Tahaddi shine fito na fito da wata takara, cewa inda wani wanda yake zai yi irin wannan to ku kira shi.
Ya fi suka ce a ce la adalla mimman yad'u min dunillahi, a ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, wane ne ya bata fiye da wanda yake kiran koma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai amsa masa wannan kiran ba, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alqiyama, wa hum an du'aihim ghafiluna, kuma su gafalallu ne dangane da kiran da kuke musu. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirina. Wa qawluhu, da faɗinsa, amman yujibul mutarra idha da'ahu, wane ne mai amsawa mutumin da yake cikin tsanani da damuwa, idha da'ahu, idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, kuma ya yaye masa damuwarsa da baƙin cikinsa da ɓacin ransa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku zamanto khalifofi a bayan ƙasa. Wane ne mai wannan? A ilahumma Allah? Amsa shine Allah, kowa ya sani. Sai aka ce a ilahumma Allah, to akwai wani abin bautan tare da Allah? Babu. Qalilan ma tadhakkaruna, to sai dai kaɗan ne daga cikin mutane masu gargaduwa. To wa'annan su ne ayoyin da malam ya kawo a cikin wannan babi. Sai kawo hadisi ce warawat Tabarani bi isnadi annahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam munafiq yu'dhi almu'minina فقال بعضهم قوموا بنا نستغيث برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا المنافق، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه لا يستغاث بي وإنما يستغاث بالله. Yace Imam Tabarani ya rawaito hadithi da sanadinsa, annahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallama munafiq, wani munafiki ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama yu'dhil mu'minina, yana cutar da mu'minai, yana cutar da musulmi. Faqala ba'dhum, sai wasu suka ce qumu bina nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku tashi mu tafi mu je mu nemi agaji da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam min hadha munafiq, ga wannan munafiki. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka je a gaya annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce innahu la yustaghathu bi, ai ba a neman agaji na, ma'ana ana cikin tsanani da damuwa ba a neman agaji ma, innama yustaghathu billahi, ana neman agaji ne da Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce wannan agaji shine irin wanda yake ɓanci Allah Maɗaukakin sarki, amma idan agaji ne wanda ɗan adam zai iya yi, suka ce ya halitta, kamar yadda Allah ya faɗa a ƙisar annabi a Musa alaihi salam, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan. To sannan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi wannan ne saddun lidhari'a, ko da zai iya yi abin da zai iya yi ne dan a toshe ƙofar kafa ta barna, dan ka a nemi abin da yake ba wanda zai sai Allah madaukakin sarki. Sannan suka ce wannan hadisi sanadinsa akwai rauni, akwai Ibn Lahi'a wa huwa da'ifun mukhtalit, yana da rauni banda a wajen wasu malamai da aka ware wanda in suka rawaito su ne ake cewa ya inganta, wanda kuma hadisin baya cikin ruwayar wa'annan mutane, ma'ana hadisin yana da rauni. To malamai sun yi magana guda biyu dangane da kawo hadisi da'ifi a cikin kitabut tauhid. Dan wani ya yi ɗan littafi ɗan ƙarami cewa da'ifu kitabut tauhid, da'ifu kitabut tauhid, hadisai da'ifai da suke cikin kitabut tauhid. Suka ce galibin irin wa'annan hadisai wanda za a ce da'ifai ne, za a ga suna iya shiga cikin wani asali, ba su suke assala wannan asalin ba. Akwai ayoyi ko hadisai, to sai a ƙasu kawai don a ƙarawa abin faɗi, amma ba wai don su ne aka dogara da su ba. Amma ayoyin da aka karanta a cikin babi za su ɗau wannan abin da ake so a faɗa a wannan hadisin. To galibi in ya ka hadisi da'ifi za ka ga irin wannan ne, amma ba wai zai ƙunshi wani hukunci ba wanda babu wanda ya faɗa sai shi ya dogara da wannan, baya irin wannan. Da galibi suka ce idan ya faɗi hadisi ko da da'ifi ne, za ga abin da yake cikin hadisin ana aiki da shi saboda wasu dalilai wanda suka tabbatar da haka.
Yace fihi masail, a cikin babin akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, anna atfa du'a'i ala al-istighatha min atfi al-'am ala al-khas. Ɗora maganar addu'a da aka yi akan istighatha yana daga cikin ɗora magana gamammiya akan keɓantacciya. Me yake nufi? Yana nufin ki abin nan matashiyar magana da yayi, da ya ce babu mina shirki an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'u ghairahu. Babi da ke magana dangane da cewa yana daga cikin shirka mutum ya nemi agaji ga wani Allah, aw yad'u ghairahu, ko ya kira wani Allah. To aw yad'u ghairahu zai iya ɗaukar ma'anar gabaki da har istighatha, saboda ma'anar addu'a ma'ana ce mai faɗi, ta shafi istighatha. To sai aka faɗi wani abu keɓantacce, sannan kuma sai aka faɗi gamamme. To shine an ɗora magana gamammiya akan magana keɓantacciya, don istighatha keɓantacciyar magana ce a cikin wani abin da ka nema ana cikin, kana cikin tsanani. Shi sa lokacin da aka je yaƙin Badar, Allah madaukakin sarki ce istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Kaga nan istighatha ce. To amma kuma addu'a ce ha'ilau a take. To ita addu'a tana iya game istighatha, amma istighatha ba ta iya game addu'a. Ma'ana kenan istighatha ma'anarta keɓantacciya ce, amma addu'a ma'anarta tana da faɗi, ta haɗa har istighatha ɗin. To sai aka faɗi mai ƙaramin faɗi, sannan aka faɗi mai babban faɗi, aka ɗora shi akan wancan magana aw yad'u ghairahu. Ma'ana shi ake kira atafi. Ka faɗi abu sannan ka ɗora ka ce da kaza, to wannan shi ake kira atafi. To an ɗora magana mai faɗi akan magana keɓantacciya. Irin wannan suka ce akwai shi a lugar Larabci a kuma a ƙur'anance, kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, sai ce wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, sai ce kuma wa'budu rabbakum, ku bauta Ubangijinku. Ai da ruku'u da sujjada duk bautar Ubangiji ne. Idan ba a ce ku yi ruku'u ba, ku yi sujjada, kawai aka ce ku bauta wa Allah, ruku'u ya shiga, sujjada ta shiga. Amma sai aka fara ware ruku'u da sujjada saboda wani muhimmanci da suke da shi, sannan sai aka ce wa abudu rabbakum, ku bauta ubangijin kuma gaba ɗaya a cikin dukkan wani abu wanda yake na ibada. To irin wannan ne malam yayi an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'uwa ghairahu. Yace athaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru qawlihi, fassara faɗin Allah madawakin sarki, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. Mun ji fassara wannan aya. الثالثة مسألة أكو أن هذا هو الشرك الأكبر. Wannan kuwa shirka ce babba. Yace fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. To suka ce to me yasa bai ce fa in fa'alta fa innaka idan min al-mushrikin ba? Aka ce duk wanda yake da a masaniya a cikin tauhidi ya san idan aka yi wannan shirka ce, amma shirkan nan fa babban zalunci ce. Sai aka zo ma a gaya ma wannan abin da aka yi zalunci ne ma, bayan shirka ce zalunci ne ma, ka tuna cewa zalunci ne. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa inna shirka la zulmun azim. Dangane da Luqman al-Hakim ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne babba. Kamar yadda ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ay bi shirkin. Zulm ana nufin shirka. Kuma ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne wanda suke azzalimai. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa to godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da bai ce ba wal zalimuna humul kafiruna, ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Yace arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna aslahan nasi law yaf'aluhu irda'an li ghairihi sara min adh-dhalimin. Yace da a ce mafi gyaruwar mutane zai aikata wannan saboda yardar wani, Saboda wani ya yarda da shi, to zai zama to daga cikin azzalimai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa gyaruwa, kuma ake magana aka ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Sai aka ce fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. To idan wani ya kaga kenan min babi aula. Kamar yadda Allah madaukakin sarki magana dangane da annabawa a cikin suratul an'am 18, ya faɗa alkhairansu, ya ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Yace annabi wannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, kuma kai koyi da shiryar su. Amma duk da haka aka ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna, da a ce za su yi shirka da aikin da suka yi ya ɓaci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, tafsirul aya allati ba'daha, fassara aya wacce take bayanta wanda suke waje ɗaya, ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. السادسة مسألة شدة كون ذلك لا ينفع في الدنيا مع كونه كفرا. Yace kasancewar hakan baya amfani a gidan duniya tare da cewa kuma kafirci ne. To wa kenan wannan zai sa ɗan adam ka yi ƙoƙarin kaucewa wannan, saboda ba zai amfani da kai a gidan duniya ba tare da cewa kuma wannan abin shirka ne. Sai ce wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Asabi'a, mas'ala ta bakwai, tafsirul aya athalitha. Mun ji fassara ayan nan ta uku a cikin babin. Ta ce fabtaghu inda Allahi rizqa, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Mun ji fassarar wannan aya. Athamina, mas'ala ta takwas, anna talabar rizqi la yanbaghi illa min Allah. Neman arziki bai kamata ka nema ba sai dai ga Allah madaukakin sarki. Kama annal jannata, kamar yadda aljanna la tutlabu illa minhu, ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah madaukakin sarki. Yace wa'buduhu washkuru la, ku bauta masa kuma ku gode masa. Attasi'a, mas'ala ta tara, tafsirul aya ar-rabi'a. Mun ji fassara ayan nan ta huɗu, tafsirul ayati ar-rabi'a, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Al-ashira, mas'ala ta goma, annahu la adalla mimman da'a ghayra Allah, cewa ba wanda ya fi kowa bata fiye da wanda yake kiran wani Allah Maɗaukakin sarki. Ka kira abin da ba zai amfanar da kai ba, ba zai cutar da kai ba, ba shi ya halicce ka ba, amma ka dage kana kiransa dare da rana maimakon ka kira Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine bata babba. Tana ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Suka ce wannan istifham din wa yafi bata, istifhami ne bi ma'anan nafi. Ya buka ce la adalla mimman yad'u min dunillah, ba wanda ya fi bata. Ka ce wane ne ya faɗa, ka ce ya fi nuna haka, aka ce akwai tahaddi a ciki. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, annahu ghafilun an du'a'i da'i, wanda aka kira gafalalle ne, ya rafkana ga addu'ar mai addu'a, la yadri anhu, bai ma san da shi ba, saboda Allah ce wa hum an du'aihim ghafiluna, su sun gafala, ba su ma san kana kiransu ba. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ma ba sa jin kiran. Walau sami'u mastajabu lakum, da ma za su ji ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma a ranar lahira za su kafirce wa shirkar da kuka yi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, Allah ce ba wanda yafi iya ba da labari kamar wanda yake kwararre da wannan labari. Wa hum an du'aihim ghafilun. Shi sai ya ce la yadri anhu, bai san ma da shi ba, bai san yana kiransa ba.
Yace athaniya ashara, mas'ala ta 12, anna tilka da'awa sababun li bughd al mad'u lid-da'i. Wannan kira da wannan addu'a da wannan roƙo sababi ne na ƙiyayyar wanda ake kira ɗin ga wanda yake kira. Ma'ana duk wanda kake kira a duniya ba zai amsa ma komai ba, ka je gindin kabari kana kiransa, to kuma zai ƙi ka a ranar tashin alƙiyama, ya ce ba ruwansa da kai. Wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirina. الثالثة عشرة، مسألة تقوم شاء أكو، تسمية ذلك الدعوة عبادة للمدعو. Ambatan wannan kira da aka yi cewa ibada ce ga wanda aka kira, tunda ya ce wa kanu bi ibadatihim kafirina. To wannan zai baka cewa idan mutum ya kira wani zai faɗi. Salihin bawa, annabi ne ko mala'ika ne ko aljani ne, in za ka faɗi, in ka shiga tsanani, to idan ka kira shi ka haɗa Allah da wani. Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya kamata ka kira. Idan ka kira wani, to wannan abin ana kiransa bauta. Dan galibi mutane ba sa gane bauta wani lokaci, ba sa gane bauta, sai su ɗauka idan ka kira ne da an ce me yasa kake bauta masa, sai ai ba bautarsa ba ne, ba bauta masa ne ba, na tsananti ne da shi ya kai ni zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mu ba bauta musu muke ba, muna kiransu ne don su kusantar da mu, saboda ai su waliyan Allah ne, saboda suna kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa zaka ji ana kiran wani Allah Maɗaukakin sarki. To kuma hakan ba daidai ba ne, yana cin karo da tauhidin ba a mutum. Da haka idan zaka yi tauhidi lafiyayye, to ba za ka kira wani ba. Idan kana cikin tsani sai ka kira wani Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba ka kira wani Allah ba. Tunda kafirai ma idan suka kira gumakansu, ta suke a'a ba bauta musu suke ba, a'a suna kiransu ne don tsanantu da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sala ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Yace qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Kuna ba Allah labari ne a cikin abin da yake cikin sammai da ƙasa shi bai sani ba? Abin da kuka yi sunansa ibada. Isa Allah ce wa kanu bi ibadatihim kafirin. Irin wannan ba ma yanzu ba, ko balarabe wanda yake ya iya larabci fusa sosai ya samu kansa a matsala irin wannan, kamar Adi bin Hatim ta'i, lokacin da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, annabi yana karanta wannan aya: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun. Wannan abin da suke shirku ta'a kenan, shirku ta'a, ta'atu fil ma'siya. Ma'ana ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi malamansu, wa ruhbanahum, da kuma masu bauta na cikin su, arbaban min dunillahi, alloli kuma bayan Allah, wal masih ibn maryam, kuma sun riƙi masihu dan Maryam, annabi Isa alaihi salam. Allah ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umarce su ba sai dan su bautawa abin bauta guda ɗaya, shine Allah. La ilaha illahu subhanahu amma shirku. A matsayinsa na balarabe ya san larabci na sosai, sai ce manzan Allah, lokacin kuma ya musulunta da ma cross ɗinsa a wuya, ya ce ai mu ba bauta musu muke ba, ko su a matsayinsu na kiristoci ba sa bautawa malamansu, ba sa bautawa a masu bauta na cikinsu, kuma gashi abin da annabi ke karanta cewa suna bauta malamansu da masu bauta cikinsu, kuma sai da ke annabi Isa alaihi salam a matsayin abin bauta. Sai ce mu ba mu bauta musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sa halatta muku haramun ku bi su? Yace eh, wannan kan muna musu. To ba sa haramta muku halal ku bi su? Eh, wannan ma muna musu. Manzo Allah ce fatilka ibadatuhum iyya. To ai wannan shine bautar. Ka kenan wanda yake a wannan zamani ya kasa fahimtar ibada, to ina kai wanda ya dama kai baka san larabcin ba, kai ta kiran wannan Allah, zaka faɗi wane, ka samu abu mai kyau wane, an yi ma kaza wane, kana kira wane. Wani ma idan haka wanda ya ce kada a yi wannan sai ka kira wannan wana. Ma'ana ka ga mutumin da yake tauhidi, kai kuma sai ka ƙara ma shirka, wai ka ba shi haushi.
To ba kowa ka cutar sai kanka, dan abin da kake ba daidai ba ne. Allah ya kira shi ibada, wa kanu bi ibadatihim kafirina. Al-khamisa ashara a arabiya ashara kufrul mad'u bi tilka al-ibada, kafir cewa wanda ake kira da wannan ibada, wa kanu bi ibadatihim kafirin. Al-khamisa ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi al-umur hiya sababu kaunihi adallu nas. Wannan al'amura na kiran wani Allah shine sababin da ya sabbaba wa wannan mutumin ya zamanto shi ya kowa bata. Tare cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ashe wanda suke kiran wani Allah, ko baka duba wai wanda ake kira din, balle ka ce ai wanda kake kira ɗin nan waliyi ne, ko wanda kake kira ɗin nan annabi ne. A'a, girman ibada zaka duba da girman wanda aka keɓanta da ibada shine Allah shi kaɗai. To idan kai wa wani kowane ne, mala'ika ne ko annabi ne, mala'ika ne makusanci ko annabi mursali, to ka haɗa Allah da wani. Kuma annabawa ba su koyar da wannan ba. To amma shaidan sai ya zo ya labbasa ma. Idan aka ce kada ka kira wani Allah, kada ka kira ko manzon Allah, kada ka kira, ya ce to ba ku san sayyidina rasulullah, ba ku san annabi. To wannan kuma talbisi ne aka dan a rikirkita ma abu sai a ce ai ba ku san manzon Allah. Kuma bayan manzon Allah ne zo a qur'anance ce kada a yi haka, manzon Allah ne zo a hadithance ce kada a yi haka. To kai da ka bi manzon Allah sai aka ce kuma ba ka san manzon Allah. Wanda kuma suka bi abin da manzon Allah ya hana sai kuma suka ce su ne masoya sayyidina rasulullahi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce soyayyarka ta gaskiya ce, to da ka bi manzon Allah. Saboda dukkan wani mai soyayya yana soyayya ga abin da yake so. Shi yasa magabata suke cewa aya ce ta jarrabawa da Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Aka gaya wa annabi cewa ya faɗa wa mutane duk wanda ya da'awa yayi ikirarin yana son Allah, to ka ce fattabi'uni, ku bi ni. Saboda shi ita soyayya, ita biyayya wata aba ce take nuna akwai soyayya, amma ita soyayya kuma ba ta nuna akwai biyayya. Ita biyayya tana nuna akwai soyayya, amma soyayya ba ta nuna akwai biyayya. Ai za ka samu da yawa wanda ba su yi imani da addinin musulunci ba sai annabi ya burge su, su yabo kafiran da da ne yanzu annabi ya burge su, annabin musulmi ya burge su. To kaga yanzu suna son saboda ya burge su, amma suna masa biyayya? To wanda kuma yake masa biyayya to dole kuma yana son sa. Shi sa ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san ka na gaskiya ne da kayi masa biyayya, saboda dukkan wani mai biyayya yana biyayya ne ga abin da yake so. Da haka idan mutum ya zo ya ce yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu duba yana biyayya ga manzan Allah. Idan ya zama to baya biyayya ga manzan Allah, sai mu ce ba soyayyarka ba ta gaskiya ba ce. Ga Abu Talib yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai bi shi ba. Amma ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda bi amrika ma alayka gadadatun abshir bi dhaka wa qarra minhu uyuna. Yace wallahi ba wanda zai cutar da kai, zai iya cutar da kai duk taron Qurayshawa, sai dai idan na yi matashin kai da ƙasa, ma'ana sai dai ya mutu. Yace ka je ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ba wani abu da zai same ka. Kuma ina ma bishara kai albishir, ina ma albishir, ka je ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Yace ni kaina idan banda ina jin tsoron zagi to da na bi ka, kada a zage ni a ce na ba addinin yara, kaga dai kai yaro ne, zai idan na bi ka ce za a yi na ba addinin yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yasa lokacin da yazo zai bar duniya, yazo yake ce da shi qul la ilaha illa ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. To amma sai ga su Abu Jahal, su Abdullah ibn Abi Umayya a wajen. Idan manzon Allah ce qul ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda, yace atarghabu an millati Abdul Muttalib, Za ka yi watsi da hanyar Abdul Muttalib? Ma'ana yake tuna masa a asalinsu, ma'ana kada ya yi abin kunya ya bar hanyar iyayensa. To sai ga da nauyi ba a ce ya bar hanyar iyayensa. Da haka haka ake tuna mutum. Shi sa Fir'auna lokacin da yake gaya Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa da ya ce abu Allah shi kadai, sai ka ce fa ma balu qurunil ula. To ya zaka ce a mutanen farko? Ma'ana kenan da iyayena da iyayenka, su kuma me zaka ce da su? Mu ka ce ba ma kan dai, to duk mutanen farko da suka wuce su me zaka ce da su? Sai ce ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Wannan ilimi ne a wajen Allah madaukakin sarki, wannan Allah shi ya sani. La yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na bai jahilci hakan ba kuma baya mantuwa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Duk wanda zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to iyayenka ai ba haka suka yi ba. To iyayenka yanzu ka zo ka ce iyayenka ma kenan, sai ka ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. السادسة عشرة مسألة تقوم شاشدة تفسير الآية الخامسة. فسر آية تبير أتشن ونن بابي أمن يجيب المضطر أتشن سورة النمل. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإلهم الله قليلا ما تذكرون. Kaga an zo amman yujibul mutarra, wane ne zai amsa wanda yake cikin tsanani? Ma'ana lokacin da ke roƙi Allah a cikin tsanani kenan shine istighatha. Istighatha. Idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahumma Allah, to akwai wani abin bauta tare da Allah? Babu. Qalilan ma tadhakkaru, kaɗan ne mutane suke gargaduwa. Asabiya ashara mas'ala ta 17, al'amru al'ajib. Malam ya ce wani al'amari mai ban mamaki, wa huwa iqraru abadatil awthan, iqrarin da masu bautar gumaka suke, bi annahu la yujibul mutarra illa Allah. Ko su sun yadda cewa ba wanda zai amsa wa mutumin da yake cikin tsanani illa Allah, sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa su ma idan suka shiga cikin tsanani suna neman istighatha sai su koma ga Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau jiragen ruwa, suka ga ruwa yan igiyar ruwa tana jan su, to sai su kira Allah shi kadai. Allah ce falamma najahum ila albarri idahum yushrikun. Lokacin da muka fitar da su waje na kogi, idahum yushrikun, sai ga suna shirka. To ce a wa huwa iqraru abadatil awthan bi annahu la yujibu al-muttar illa Allah. Iqrari da tabbatarwa ga masu bautar gumaka cewa ba wanda yake amsawa mai wanda yake cikin tsanani sai Allah. Wali ajali hadha, to saboda haka yad'unahu fi shada'idi, suke kiran Allah a cikin tsanance tsanance, a cikin tsanani da yawa, mukhlisina lahu din, sarkake addini ga Allah. Amma wanda bai fahimci addini ba shi kuma sai ya rinka shirkar da ta bi ta wa'annan. Yana cikin tsanani kiran wani Allah, yana cikin kwanciyar hankali kiran wani Allah. Amma su idan suna cikin tsanani sai su kira Allah, idan suna cikin kwanciyar hankali sai su kira wani Allah. Ka kenan shirkuhum akhaffu shirkan a min shirki ba'd nas, daga shirka wasu daga cikin mutane. الثامنة عشرة مسألة تقوم شاتكوس حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد. Kiyaye wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da katangewa, katanga ta tauhidi, himar tauhid. Ala wa inna li kulli malikin himan, ala wa inna himallahi maharimuhu. Ma'ana iyaka ta tauhidi wa ta'addub ma Allah, da kuma ladabi ga Allah madaukakin sarki, cewa an zo ana neman agaji zuwa gare shi Allah, innahu la yustaghathu bi wa inna ma yustaghathu billahi. Ma'ana saboda ladabi ga Allah madaukakin sarki, tare da cewa wannan abin koda zai iya yin sa, to amma dai sai ladabi ga Allah madaukakin sarki. To wannan shine ƙarshen babin mu a wannan lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan abin, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.